Amfanin shan tafarnuwa kullum sau 2 a rana tana da matuƙar muhimmanci ga lafiyarka. Ka ɓare tafarnuwa kullum, ka sha guda biyu da safe, ka sha guda ɗaya da daddare. Nemi garin tafarnuwa ka zuba a madara ta ruwa kana sha. Garin tafarnuwa a niƙe shi, ka ringa shan ƙaramin cokali a madara ta ruwa, tana da matuƙar muhimmanci ga lafiyarka. Tana tsotsa abin da ya shafi sanyin mara, tana pumping ɗin dattin da yake mararka, tana ƙara wa namiji ƙarfi da kuzari lokacin da ka mu'amalanci shimfiɗa, tana cire maka yawan zafin jiki da yawan ciwon kai. Da izinin Allah, in kai amfani da tafarnuwa na tsawon sati 2, kana amfani da ita kullum, kana shan guda biyu da safe, kana korawa da ruwa, ka sha ruwa da yawa, ka sha ruwa da yawa, ka ɓare ta, ka ɗan faffasa ta, ka kora da ruwa ka sha, ka sha ruwa da yawa, ka kwankwaɗa. Da daddare ka ɗemi kamar guda ɗaya, ka ɓare ta, ka kora da ruwa, ka sha da yawa. Sannan ka nemi garin ka sha a nono ko madara ta ruwa, kana sha sau ɗaya a rana. In Allah ya yarda, za ka samu full treatment, musamman lokacin da ka mu'amalanci shimfiɗa tare da iyalinka. Za ka ji daɗin da ka daɗe baka ji ba. Ku yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana. Ku yi mana liking, ku yi mana sharing. Wannan shine babban abin sadaka da muke buƙata daga gure ku. Dan neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338.